الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا 23 ga watan 7, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 2 shekara 2023 a da huɗu, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Mawaƙifin Imaniya na shehun malami Dr. Ahmad Farid, daga wannan markazi, wannan mu'assasa, wannan masallaci na Al'imamu Ahmad da ke nan Sabuwar Kaduna, inda mutane suka fi sanin shi da Sabon Gida, nan gidan ɗan uwa Alhaji Hadi, inda muke gabatar da wannan darasi. Wannan shine majalisi na goma wato a 14, inda wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 34, a duba mawqifus sahabatul kiram wa khurujihim ila Hamra'il Asad. To a ƙasa, Hamra'ul Asad yaƙi ne daga cikin yaƙuƙuwa wanda a wancan majalisin mun fara tattaunawa yadda ta kaya, cewa fa kharaja sahabatu, sahabbai sun fita wannan yaƙin istijabatin li amri Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda amsa kiran umarnin manzon Allah, alama bihim min jirahin, akan abin da ke tare da sunan raununuka da aka yi masu bayan an gama yaƙin Uhudu, wanda mun san cewa Uhudu an samu matsalar da an kashe cikin ɗaliban manzon Allah mutum har 72. A cikin mutum 72 nan akwai Mus'ab bin Umair, sannan akwai baban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine Sayyidina Hamza, wanda aka yi masa abin da aka yi masa a wannan ainihin wato waje din. To shine sai malam yake cewa ta wannan ubin huzunin alal qatla, da kuma bakin ciki akan waɗanda aka kashe, ta'aziman li amrillahi wa amri rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda girmama umarnin Allah da kuma umarnin manzon Allah. Wa sajjala Allahu lahum hadha al-mawqif al-imani, Allah ya sajjala wannan matsayin na imani fi kitabihi al-khalid, a littafinsa wanda yake mabayyane. Allah madaukakin sarki yake cewa alladhina stajabu lillahi, wanda suka karɓa kiran Allah, walir rasul, sannan suka karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, min ba'di ma asabahum al-qarh, bayan bala'in da ya riga ya same su. Bayan da aka gama yaƙin Uhudu, in an koma cikin suruta Ali Imran a siyakin ayoyin, za a ga sai da Allah ya ce wa ma asabakum, abin da ya same ku, yawmal taqal jama'ani, ranar da kungiyoyi na suka haɗu guda biyu. Allah sai ya ce fa bi idnillahi, abin da duk kuka ga ya faru to ya faru ne da izinin Allah. Wali ya'lamal mu'minina, kuma Allah ya haka ne saboda ya bayyana wa da duniya cewa suwaye suke da sabati lokacin da abu ya taso. Amma dama shi Allah abu ne sananne a gurinsa. Shi yasa Bahaushe yake cewa da matar kirki da abokin kirki duka ba za ka gane su ba sai an shiga matsala. To akwai lokacin da in ana zaune lafiya ba ka gane mumini na hakika, wallahi sai jarrabawa ta zo. To shine sai Allah ya ce wal ya'lamal ladina nafaqu, dan waɗanda suke munafukai ne Allah ya bayyanar da su. Wa qila lahum, lokacin da aka ce masa ta'alau qatilu fi sabilillahi aw idfa'u, ku zo ku yaki saboda addinin Allah ko saboda kariya. Qalu, cewa suka launa alamu qitalan lattaba'nakum, ai da mun san cewa yaki za ku fita, wallahi ba za mu bi ku ba. Munafikai da aka ce su zo, cewa suka yi wallahi su inda sun san dama yaki za, wallahi ba za su bi. Allah sai ya ce hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman. Munafikai a wannan ranar dangane da kusa sun fi zama kusa da kafarai sama da masu imani.
Dan dama Allah ya ce ba sa cikin ku, ba sa cikin wa'incan, to sun fi kusa da kafare sama da masu imani. Sai ya ce saboda ya ƙulu na bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗar abu da harshen su wanda ba shi ba ne a cikin zuciyarsu. Allah sai ya rufe musu cewa wallahu a'lamu bima yaktumun, Allah ya fi kowa sanin dama abin da suke boyewa. Alladhina qalu li ikhwanihim, munafikan nan ba su ne suka ce ma ƴan uwansu wa qa'adu, bayan sun zauna suka ce law ata'una ma qutilu, law ata'una ma qutilu, ai da kun mana biyayya sanda muka ce kada ku fita. Su da waɗanda suka zauna suka ƙi fita suka faɗa ma ƴan uwansu cewa bayan sun zauna suka ce ai da kun bi mu kun zauna kuma ba ku fita ba, ai da ba a kashe ku ba. Allah sai ya ce qul fadara'u an anfusikum al-mauta, to tunda mutuwa kuke gudu ku jira Allah sai ya turo ta, ran da duk ya turo ta in mutum ya isa ya tunkuɗe makansa ita, in kuntum sadiqina, in dai mutum da gaske ne. Kakka ji tsoron komai, duk abin da zai faru a rayuwa a tsare ki, abin duk da kaga ya zo kanka dama dan kai aka yi shi, wala abin da ba dan kai aka yi ba duk yadda za a yi sai ya tsallake ka, shikenan kawai. To shine sai Allah yake faɗa cewa tunda sun ce law ata'una ma qutilu, sai Allah ya ce to tunda haka ne to wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, kakku taɓa tsammanin waɗanda aka kashe su wajen ɗaga addinin Allah matattu ne. Allah sai ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, suna da rai a gurin Allah ana azurta su, amma kaifiyar ya rayuwar take shine Allah ya faɗa a suratul baqara ya ce walakin la tashkuru, sai dai ba ku sanya kaifiyar rayuwar take ba. Wannan dalilin yasa rayuwa bayan an mutu saboda ta sha bamban da rayuwar duniya. Dan mutum ya mutu a wajen daga addinin Allah ba za a ce matar shi ba za ta yi ta gama ba, za ta yi ko ba za ta yi ba? Za ta yi. Ka gani, idan tana buƙatar ta auri wani za ta yi auren wani ko ba za ta iya ba? Za ta iya. Ba za a ce a'a tun da dai ya mutu a fagen daga ba kuma Allah ya ce yana da rai, to shikenan bari mu gina hukunci da rayuwa bayan mutuwa, duk hukuncin da ya rata yana da rai bayan ma ya mutu yanzu yana da rai, wannan hukuncin ya rata. Shi yasa da Allah ya ce nan gurin bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna, sai ce bal ahya'un amma walakin la tash'urun, suna da rai amma ba ku san ya kaifiyar rayuwar take ba. To shine sai Allah madaukakin sarki ya ce farihina, suna masu farin ciki bima atahumullahu min fadlihi, saboda abin da Allah ya ba su na falala. Wa yastabshiruna, sannan suna bishara billadina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. To da ya gama shine sai ya zo nan cewa yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna bishara da ni'imar Allah da falalar Allah cewa anna Allah la yudi'u ajra al-mu'minin, Allah ba zai tozarta ladan masu imani ba. Su waye wa'annan? Su ne alladina stajabu lillahi war rasuli, wanda suka karɓa kiran Allah da manzon Allah min ba'di ma asabahumul qarhu, bayan bala'i da raunuka da isabe su. Ku duba fa bala'in da aka tsallako daga Uhudu, a ce masifar da ta shafa har annaba a ranar sai da aka ji masa ciwo, aka karya masa haƙura ba iya, aka sumar da shi, aka zo aka fara yada cewa annabin ya mutu, aka kashe mutum 72 cikin ɗaliban shi, aka yi ma wasu musula. Sannan bayan an gama wannan waƙiyar kuma a cito kuma a zo a sake fita. Shi yasa Abdullahi bin Zubair ɗan Zubairu bin al-Awwam ya ce ina ƙarami, ina yaro, ina iya tunawa, ya ce babana idan suka je yaƙi suka dawo, tunda wancan lokacin harkar likitanci in an sare ka da takobi ko an soke ka da mashi sai dai a nemi kaba. Wanda ya zauna a ƙauye ya san kaba wacce ake yin tabarma a ƙona, shine tokar da za a sa a ciki a matsayin shine bandeji ko garin magani da za ka warke. Ya ce to idan babana suka je suka dawo, ya ce haka nake ɗaukar ɗan yatsana ina sassakawa a jikin shi haka, ɗan yatsana yana nutsewa a inda aka sari babana. Shi yasa aka ga Allah ya ce alladhina stajabu lillahi war rasuli, wanda suka karɓa kiran Allah da manzon Allah min ba'di ma asabahumul qarhu, Bayan raunuka da masifa da bala'i da ya same su. Da haka Allah sai ya ce lilladina ahsanu minhum, wanda suka yi ihsani gaba ɗaya daga cikin su, wattaqu, suka ji tsoron Allah, suna da ajrun azim. Alladina qala lahum an-nasu, su ne waɗanda aka zo aka ce musu, wannan nasu lafazi ne amma ana nufin wani mutum ɗaya ne ma. Lokacin da ya zo da labari yake ce musu innan nasa qad jama'u lakum, an fa yi taron dangi a kanku, fakshawhum, to ku ji tsoron waɗanda suka yi taron dangin a kanku, fazadahum imana. Sanda ake tsoratar da sahabbai cewa an yi taron dangi a kansu, an zo za a yi musu kwab ɗaya, wannan abun sai ya ƙara musu imani. Wa ƙalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu. Allah sai ya ce fanqalabu, sai suka dawo bi ni'matin minallahi, da ni'ima daga gurin Allah, wa fadlin, da kuma falalar da lam yansashum su'un, wani mummunan abu bai shafe su ba, wattaba'u ridwanallahi, kuma suka bi suka samu yarda Allah. Wallahu zu fadlin azim, Allah ma abucin falala ne wacce take ainihin wato babba. Wannan shine abin da ya faru. So in ana karanta maka tarihin sahabbai, wala malam, sai ka ɗauka cewa kamar ba mutane ba ne in ka haɗa su da al'ummar yanzu. In ka haɗa su da al'ummar yanzu. Kwanan nan a wasu munasabobi mun tattauna maganan yaƙin Khandak a Ahzab da aka yi, wanda taron dangi ne aka zo Madina aka yi wa annaba da sahabbai, saboda yadda taro ya yi taro da annabi ya kalli yadda ba za a iya gaba da gaba da su ba, ya kira sahabbai ya za a yi, suka kawo shawaran cewa ya Rasulullah, mu in irin wannan yaƙin ya taso, Salmanul Farisi, muka ga abokan gaba suna da yawa, to zagaye garinmu muke da rami ta yadda ko sun zo ba za su iya shiga ba. Da ya karɓi shawarar ya za a yi a gina ramin da kada in ni mun ji an nuna mana ta inda a cikin Madina za su shigo, tunda kowa ya san garin Madina akwai inda yake da duwatsu, to ta inda za su shigo cikin garin Madina gurin ya kai kilomita 30 da wani abu. Eh, gurin wala haka annabi ya sa sahabbai da shi aka jagoranci ya za a yi haƙa ƙatar ramin da ko sun zo ba za su iya shiga ba. Garin wannan haƙa ramin ne fa aka yi awa 71 ba wanda ya ci abinci da annabi har sahabbai. Kwana 3 ana ƙoƙarin haƙa rami. To irin yadda mutane ne suke riƙon harkar addini, malam, ba dai Allah ne ya ji kanmu ba kawai ya mana rahama, shikenan. Yasa za ka ga kullum abubuwa aka waye gari aka kwana ƙara lalacewa suke yi, saboda mutane harkar duniya kullum ita suka damu ya za ta gyaru, harkar addini ko uku sun kasa gane. Kuma na cikin asbab ɗin da sanadin mutane suka bar harkar Allah ta lalace, su ma nasu sai ya lalace. Amma ku tsaya ku yi na Allah ku gani, in kuka yi nashi shi ma zai muku naku. Dan alƙawari Allah subhanahu wata'ala ya ce ufu bi ahadi, ku cika alƙawari, ni ma zan cika wa, zan cika naku alƙawari. Don ba ku cika na, in tansurullaha yansurkum, in kun wala yansuranna Allah man yansuru, wayannan duka ayoyi ne. Domin ba a samu daga ɗaya ɓangaren ba mutane sun yi abin da ya dace, dan ba su ga abin da ya dace ba kar su zargi kowa. Ya kamata su dawo su zargi kansu da kansu ne. Wannan shine abin da ya kamata mutane su sani akan wannan. Sai shi yasa manzon Allah ya faɗa yake cewa kowane annabi yana da ɗan kundin bala akan harkar addini. Sai ce to ni nawa ɗan kundin balan shine Zubair bin al-Awwam, saboda yana daga cikin mutanen da a farko suka fara zare takobi saboda addinin Allah. Amma Zubair bin al-Awwam yana daga cikin mutanen da 'yan shi'a suke zagi, lala'anta, tsinuwa. Ni ban taɓa ganin yanzu ko shedan da ya yi sababin fitowarmu daga aljanna ba shi ya zuga annaba Adam ya ci bishiya ba. Da Allah in ba ƙur'ani kake karantawa ba ka ci karo da ayar da Allah ya tsine wa shedan ya ce la'anahu Allah. A ina ne aka ce ka zauna ka ga wani zikiri da salati kai ta tsine wa shedan Allah zai baka lada? To babu fa zikirin su Fir'auna da Hamana da waye duk da Qur'ani ya tattara su ya tsine musu albarka. Su Adawa da Allah ya ce wa utbi'u fi hadhihi dunya la'ana wa utbi'u fi hadhihi la'anatan, mun biyo musu da tsina. Babu inda aka ce ka zauna kai ta tsinewa Samudawa da Adawa da su Fir'auna.
Lada Allah zai baka. Amma sai gashi a addinin Shi'a ka zauna ka yi la'ana, ka tsine ma sahabban manzan Allah, to lada ma Allah zai baka in ka tsine musu. To ta yaya za a yi mu zauna da shi a lafiya? Bai taɓa yiwa. Musulunci da Annabi ya zo da shi daban, shi an ci daban, ba su da alaƙa. Da zana yi program da safe, na ɗaɗɗako bidiyoyi na saka halin da Ahlus Sunna suke ciki a Iran. Kuma ko yanzu ka sa za ka ga a Iran ne manya-manyan biranensu irin su Lagos da Kano da wasu gurare da capital city ɗin da har yanzu ba a yadda ahli sunna su gina masallacin Juma'a ba. A lokacin da aka bar Yahuda da Nasara suna da guraren ibada, amma ahli sunna ba su da shi. Ai na faɗa, na ce na rantse da Allah, a je a rubuta, tarihi zai kiyaye. Wanda suke ganin maganar da muke faɗa wasa ne, kana ahli sunna, billahi allazi la ilaha illa huwa, gara ba Yahudi da Kirista su samu dama a kanka da ɗan Shi'a ya samu dama a kanka. Wallahi gara. A yanzu Tehran ba a bari, amma a Amerika da Ingila ana bari a gina masallatan Juma'a na ahli sunna ko ba a bari? Ana bari. Eh, ka gani? To American da ake ganin ita ce al'aduwul Awal a ƙasar ta, ta yadda ahli sunna su gina masallacin Juma'a, amma a Iran, a Tehran, manya-manyan birane, ba a yadda ahli sunna su gina masallacin Juma'a ba. To me kake tsammanin za ka samu? Shi yasa na faɗa nake cewa ko a nan Najeriya, kafin ka tafi Iran ka auna, idan kana ahli sunna ka duba ka gani kusancin da 'yan Shi'a suke da kai da kusancin da suke da shi da Kiristoci, wanne ya fi? Auna da kyau ka gani. Ba kowa ya san cewa suna zuwa coci ba a munasabar Kirsimeti? To in ba mutum ya zama sakarewa ba ki dahumi dolo ba, mutanen da 'yan Shi'an da kake rayuwa da su a ƙasar da kake sun fi yadda su yi kusanci da Kiristoci da kai. Kuma ku faɗa min, ko a Najeriya wani abu ne ake haɗuwa da 'yan Shi'a don a ciyar da ƙasar nan gaba? Eh, babu. So ya in ai da na gaba ake auna zarfin ruwa ko? To fara daga ƙasarka. Na faɗa a wajen karatu na ce ga abin da suka yi wa Malam Musa Sahabi, ɗalibin Malam Albani na Zaria. Karatu ya zo yana yi kamar haka malam, aka ɗibo mutane wajen masallaci da ciki. Kamar yanzu wannan ba gulob ba ne? To muƙaddara irin gulob ɗin nan ne na jikin bango, sai aka zo aka tsara, sai aka ajiye wasu a gaba. Da gulob ɗin da ke waje da na cikin masallaci adadinsu ko ina sai aka ajiye mutum ɗaya. Saboda haka yana cikin karatu ko wani na farko yana tashi yana bige gulob ɗin, duk ragowar sai suka tashi, kowa sai bige gulob ɗin da yake. Kaga yanzu an dawo cikin duhu, ba mai ba wuta. Ashe waɗanda suke zaune a sahun gaba yan Shi'a ne. Abin da aka turo su shine kawai su kashe Malam Musa Sahabi. Da suka same suka daba mai wuka, wallahi malam da jini ya dinga kwarara tun daga saman rigar shi har ƙasa, sai da rigar shi ta jika sharkaf da jini. Nan fa baba da nisa ba, ɗalibin Malam Albani na Zaria, Malam Musa Sahabi, yana nan da ran shi, bai mutu ba, bai mutu ba. To sai wani ya zo ya ce maka wai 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 wayannan mutanen mutanen arziki ne da za ka zo ka haɗa kai da su. A'a, in ka ga suna maganan haɗa kai, to sai dai sun san kai za su mayar ka koma ka zama ɗan Shi'a, to za su haɗa kai. Ku je ku duba ku gani illar da suka yi ma 'yan ɗariƙa a lokacin da 'yan ɗariƙa suka jawo su a jiki. Kafin ka ga 'yan ɗariƙa sun mayar da ɗan Shi'a ɗaya ya dawo ɗariƙa, to wataƙila 'yan Shi'a sun mayar da 'yan ɗariƙa 100 sun koma Shi'a. Shi ne dalilin da yasa suka je suka manne masa ai. Ba wai dan sun yarda da abin da suke yi ba. Rigingiman da muka yi ta yi da su a shafin Sarki Zaki, ai za ka ga in suna maganan ahalus sunna a gurinsu, har 'yan ɗariƙa duk sun shiga cikin hukuncin ahalus sunna. Saboda ma'anar sunna a gurin 'yan Shi'a tana da faɗin da duk mutumin da ya yadda Abubakar da Umar da Usman mutanen kirki ne, ya yadda da shugabancinsu bayan Annabi ya bar duniya, a gurin 'yan Shi'a ahalus sunna ne ba. Wannan shine ta'arifin ahalus sunna a gurinsu. So wannan kenan. Saboda haka ba mu ba su, yadda Allah ya ce wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu. Ka san ɗaya daga cikin abin da ke ruɗan mutane, waya za a ce ne Kafiri ne bayan yana sallah yana cewa la ilaha illallah. To ya aka yi su sahabbai suka karɓi addinin hannun annabi, suka yi sallah bayan annabi, suka ce musu kafirai? Ai shine kawai magana da na faɗa, very simple. Na ce duk mai so ya ce sai mun yadda da musuluncin yan Shi'a, in dai kana maganar la ilaha illallah ne, to da taka la ilaha illallah da wanda ya karɓa a hannun annabi, tawa tafi garanti? Da sallar ka da wanda ya sallah bayan annabi, sallar wa tafi garanti? To wayannan suka karɓi kalmar shahada hannun annabi, suka yi sallah bayan shi, suka ce ba su yadda da musuluncinsu ba. To mu kuma sai mu yadda da nasu musuluncin? Ai ba zai taɓa yiwa ba yi. Saboda haka in kana so ka yadda musulmai ne, to a yadda su ma su yadda da musuluncinsu. Ba kuma ce mana kawai za su ce mana musulmi ba ne, don kasan suna wani tadlisi, suna iya ce maka man yadda da Abubakar da Umar musulmai ne, amma fa munafikan musulmi wanda suka bayyana musulunci a baki suka ɓoye kafirci a zuciya, haka za su faɗa. To in baka iya sa su dole sun yadda da musuluncin Abubakar da Umar ba, baka yi saka samu dole mu yadda da nasu musuluncin ba. Yawwa, bai taɓa yiwa. Shi ne kawai ma'aunin. Dama shi Abdullahi wanda ya ce qad qila tuhdasu lil aqwami aqdiyatun bi qadri ma ahadasu ku zaka mizana. Akan fara wa mutane hukunci ne gwargwadon abin da suka fara wa da kansu. To riki wannan ya zama maka ma'auni. Qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq ya faɗa, ya ce falamma kana al-gad yawm al-ahadi, yayin da gari ya waye ranar Lahadi, li 16 laylatan, 16 madat wacce ta wuce, min Shawwalin, a cikin watan Shawwal, addana mu'addin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai mai kiran manzon Allah ya sa aka yi kira fin nasi, wato a cikin mutane, bi talabil adu, dangane da neman makiya. Fa'azzanahu mu'addinuhu alla yakhrujanna ma'ana ahadun illa Uhud. Sai mai sanarwa yi sanarwa cewa kada wani wanda ya fita tare da mu in ba wato Uhudu ba. Hadara yawmana bil amsi, wanda ya halitto mu yau, ma'ana wanda zai zo nan, kada wanda ya zo in ba wanda ya je Uhudu ba. Sanda aka zo ana ba da sanarwa cewa za a fita, da aka yi kira sai aka ce to duk wanda bai je Uhudu ba to kada ya zo nan. Fa kallamahu Jabir bin Abdullah bin Haram, sai Jabir bin Abdullah bin Haram yi magana da shi. Fa qala ya Rasulullah, inna abi kana khallafani ala akhawatin li sab'in, babana ya banni ya wakilta min akwai yan mata guda bakwai. Wa qala, ya ce ya bunayya, ya ɗana, innahu la yanbaghi li wala laka an natruka haula in niswa la rajulun fihin la rajula fihinna. Yace bai dace gare ni ba da za a fita. Shi Jabir bin Abdullahi bin Haram da za a fita sai ce to tunda akwai 'ya'ya mata guda bakwai, bai kamata ba a ce ni in fita kai ka fita. Wala za ka yi mamaki malam in aka zo aka ce maka za a fita. Kun san wani lokaci idan aka ce wani ya fita jihadi, sa'o'in juna ne, wani yana ganin har fa gasa ake fita ake yi fa tsakanin waɗanda ake ganin wani ya balaga ba ko bai balaga ba. Idan an zo wani yana ganin cewa ai wani sa'an shi ne, dan me za a ba shi dama ya fita jihadi shi a hana shi? To sai a ce to abin da za a yi shine a haɗa su kokuwa. To wataƙila wanda ake ganin bai cancanta ya fita jihadin mu, sai kaga ya ɗauki wanda aka ba dama an ce ya fita, sai kaga ya maka shi da ƙasa, sai a ce to shikenan ya cancanta ya fita. Wallahi wani lokaci in za a fita, sahabi sai ya zaunar da ɗan shi, ya tunatar da shi Allah da irin tarbiyyar da ya mai, da kuma yadda kada ya kuskure ya fita a ce ta ɓangaren shi ne za a zo addinin musulunci ya samu matsala, sannan ya tafi. Ku duba Salim Maula Abi Huzaifa da aka zo yaƙin ɗan ridda, yaƙin Yamama, Musailamatul Kansa, ramin ya haƙa sai da ramin ya kawo iya gwiwa sannan ya shiga. Ya ce saboda a matsayinsa na mahaddacin ƙur'ani, ya ce tir da ni a matsayina na mahaddacin ƙur'ani a zo yaƙi wata rigima ta taso in gudu. Ya ce to gara mutuwar ta zo ta same ni a haka da in gudu. Salim Maula Abi Huzaifa. To ta yaya za in kana da imani wa'annan mutanen da suka hidimta wa addini da ya tsaye da su, ka bari kai wani ɗan iska wanda ko a unguwarsu Ba a gama yadda mutumin kirki ba ne, wanda kuma wa'annan da shaidar Allah da shaidar manzon Allah cewa mutanen kirki ne, kawai sai ya zo ya condemning ɗinsu, sai ce duk sun zauna da Annabi da munafunci, wa'anda suka rage a cikin kaso 100 ba su wuce kaso 2 ko 3 ba, su ne kai mutanen kirki. Wannan shine abin da wannan ya zo yana cewa da ya ce wa ala ashabatihi almardiyin, bai san me suke nufi da mardiyin din ba, suna nufin wasu yan kaɗan, yan tsirarru, minority, waɗanda su ne kawai suka sha, amma duk ragowar kuma fa daga cikinsu ba fa shugabansu ta fuskar shekaru da alaƙa da Annabi shine sana Bakar, yana cikin fa munafikai fa. Umar ma fa haka fa, wanda su kaɗai ne cikin sahabbai suka samu alfarma a doron ƙasa, aka rufe su ga su ga Annabi inda yake da alaƙa da aljanna a duniya. To kuma wani yana kallon sa yana ce musu munafikai, kai sai mu ɗaga ma ƙafa. Waye mamakka? Waye babanka a addini? Ta hannun wa ka karɓa addinin kai da za mu ƙyale ka? Ai ba zai taɓa yiwa ba shi. Wadaka mu dai kan da mu da 'yan Shi'a faɗa ne ila an yari sallahu, yadda Annabi Ibrahim ya ce wa ba da bainana wa bainakum al adawatu wal bagda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. To wannan shine tsakanin mu su. Maganan kuma ba yadda za a yi. Wanda in ba a manta ba ya ce walastu billazi uthiruka bil jihadi ma a rasulillahi ala nafsi, ya ce ban kasance ba zan fifita ka akan jihadi tare da manzon Allah akan kin kaina. Fatakhallaf ma akhawatika, to ka zauna tare da ƴan uwanka mata. Yace fatakhallaftu alaihinna, sai na maiwa babana wajen bari in wakilce shi wajen zama tare da su. Fa'adina lahu rasulullahi fa kharaja ma'ahu, sai ya je faɗawa Annabi, sai manzon Allah ya yi masa izini. Wa inna ma kharaja rasulullahi, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita murhiban lil adu, wato dan ya firgitar da makiya, wal yuballighahum, sannan dan ya sanar da su cewa annahu kharaja fi talabihim, ya fito ne wajen neman su, liyabunnu bihi quwwa, saboda su tsammanin cewa har yanzu akwai ƙarfi, tunda ai ga matsalar da aka samu a Hudu, to bari ya fito kar su ɗauka cewa fa sun riga sun gama da shi. Ka san yaƙi ɗan dabara ne. Wa annal ladhi asabahum, abin da ya same su na waɗanda aka kashe, lam yuhinuhum an aduhum, bai shagaltar da su ba wajen abin da ya shafi wato waɗannan maƙiyan nasu wajen ainihin wato neman su. Shi yasa zaka ga Allah yana ce masu wala tahinu fi ibtiga'il qawm, kakku launi wajen neman maƙiyanku, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, in kuna jin zafi su ma suna jin zafi kamar yadda kuke ji. Bambanci kawai shine wa tarjuna minallahi ma la yarjun, kuna ƙaunar ku samu wani abu gurin Allah wanda su ba sa ƙaunar su samu wannan abun. Shine bambanci tsakanin ku da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya zo cikin wata sirati Ibn Hisham, ya kawo cewa ga abin da ya faru a wannan ainihin wato rana. To ina ganin baban Jabir ɗin nan ne da aka kashe shi a wa'annan yaƙoƙon, ai shine dalilin ma saukar wa'annan ayo, yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin. Dan manzo Allah ya nuna cewa ba wanda Allah ya yi magana da babansa kifa baka da baka, in ji Bahaushe, kamar baban Jabir dan Abdullahi ɗin nan, Abdullahi bin Haram. Saboda shi lokacin abin da Allah ya nuna masa, ya nemi a bashi dama ya dawo duniya sanar da mutane, aka ce ina, ayin an riga an tafi ba a dawowa. To shi yasa waɗannan 'yan matan da aka bari guda bakwai daga baya, ai shine dalilin da yasa da ya aure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya gan shi kawai alamar cewa ya aure, ya ce Jabir, ka ya aure ne? Ya ce iya Rasulullahi, na aure ne. Ya ce to bazawara ka aura ko budurwa? Sai ce bazawara. Wanda ku duba ku gani, ababen da ba na dole ba a yanzu mun zo mun mayar da su a rayuwa sun zo sun zama dole. Shi yasa muke ta samun wahala. Yanzu a nan gurin in za a ɗaura aure fa da azahar, idan aka samu wanda zai ɗaura auren da wanda zai bayar da wanda zai karɓa, mutanen da suka zo sallah azahar suka zama shaida, aure ya ɗauru ko bai ɗauru ba? Amma haka sai an zo an ciko motoci gari gari, ana ta gudu, ana ta obatakin, ana yin azin.
Wani ma akan wannan ya turo maka invitation card na aure, baka je ba sai ku yi gaba. Ga kuma halin da ƙasa take ciki yanzu na matsalar insecurity. Yanzu ku duba dabbancin da aka yi a Katsina. Don wallahi ni a guri na wannan dabbanci ne. Ɗaya daga cikin fa local government ɗin da yanzu suke fama da harkar matsalar tsaro, a daidai lokacin da gwamnati take ta ƙoƙarin ya za ta magance tsaro, wanda mu kanmu mutane ya kamata a zama akwai gudunmawar da muke ba gwamnatoci wajen su magance tsaro. Ba lokacin da gwamnati take ƙoƙarin ɗaukar matakin ya za a magance tsaro ma, mu kuma sai ya zamanto taimakawa muke gurin lalata tsaron. Wai fa amarya ce za a kai mata a yankin local government ɗin da a jihar Katsina take da matsala fa, shikenan. Wala malam suka zo suka cika kanta, kuma daga wani gari fa zuwa wani gari a yankin local government ɗin da yake akwai matsala, aka zo aka kwashi mata sama da mata 60 a mota ɗaya. Shikenan aka je kan hanya aka ci karo da yan bindiga. To yanzu ana magana sun kwashi mutum wajen 53, wanda daga jiya zuwa yau fa abin ya faru. Tsakaninku da Allah, wannan kuskure ko ganganci? A yankin da kuka san kuna fama da matsalar tsaro, a ce za a kai amarya, in ya zama dole sai an kai ta, a kai ta da rana mana. Ba yana cikin abin da ke wahal da mutane ba shine al'ada, a ce dole sai an bi al'ada, cewa sai an kai mace da daddare, addini ne ko al'ada ne? To a inda yake ana da matsala, abin da zai jefa mutane cikin matsala, dan Allah ba kiyaye sai kamata a ce mutane sun yi ma. To wai ka duba fa ka gani fa, kanta fa katuwa fa, a ce maka talo da mata sama da mata 60, da har da ƙananan yara. A yanzu ana maganan cewa akwai mutum 53 zuwa da biyar a hannunsu, sai aka ce a lissafin banda ƙananan yara wanda ke hannu. Kuma da suka tafi, 'yan matan ciki suka zaɓi wasu da ƙananan goyo, suka kora su, suka yi daji da su. Sama da dan girman Allah, wannan abin taimaka ma gwamnati aka yi wajen magance tsaro? A ariyar da kuka san cewa ana da matsala ta tsaro, ai ko tafiya ce da daddare, in ba ta zama ta lalura ba, haƙura ya kamata ka yi da ita. Ka gani? So irin wa'annan ababen na al'adu da mutane suka zo suka saka haka kawai. To yanzu an zo an ɗibi mata sama da 50 a jihar Katsina, a wata local government ɗin da sun san tana fama da matsalar tsaro. Sannan kuma wai ɗauka amarya fa za a yi fa. To yanzu ba a sani ba, don an ce wasu sun gudu, ko amarya tana daga cikin waɗanda suka sha aka yi wadda to aka daddaƙume wasu, wallahu alam. To yanzu abin da ya ban haushi, wai ana kai harin nan ana samun wannan matsalar, wai sai ga wani an yi fira da shi, wai ya kira shugaban majalisa ko na ina ne, ya kira wane ne, ya kira wane ne. Wai yanzu dai dan Allah su yanzu abin da suke so wai a taimaka a karɓo musu iyalinsu. Eh, dan Allah fa, su wa'annan mazajen a lokacin da matan nan za su fita da daddare, dan Allah suna ina ne? Ba su hana su ba? Eh, kuma yanzu dan Allah mu yi kan adalci, ko yankin da babu tsaro, ko yankin da ba yake da zaman lafiya da komai, a ce maka a ɗibi mata sama da 60 a mota ɗaya, kanta a shaƙe ta da mutane a tafi, tsakaninmu da Allah akwai sanin ya kamata a ciki? Eh, to ba su fa hana matan zuwa ma, wai sai yanzu da wannan wai an buga mu wane ne dan majalisa waya, an buga mu wane ne waya, an buga mu wane ne waya. Wai yanzu su abin da suke so, wai dai dan Allah a san yadda za a je a karɓo musu iyalinsu a yanayin nan da ake ciki. Shi yasa wanda duk ya kamata a tuntuɓa cikin ɓangaren gwamnati, duk wanda aka tuntuɓa ko ya yin magana. Saboda inda ma ɗalibai ne 'yan makaranta, irin wannan abin ya faru, ko suna so ko ba sa so, dole su yi magana. Amma tunda suna ganin shi talaka ya kasa gana har yanzu wai waye ma mai ƙaunar shi a Najeriya, ya kasa ganewa. To wannan abin da ya faru, in ba Allah subhanahu wata, yanzu har yanzu 'yan matan Zamfara da aka kama sun karɓi ko suna can? Suna can. Sai ka lissafa daga lokacin da aka kama su suna ɗaliban ma zuwa yanzu wata nawa?
To shi yasa ya kamata mu dinga jin tsoron Allah. Mu kanmu ya kamata ya zamanto ana taimakon gwamnati yayin da take ƙoƙarin magance harkar tsaro. Inda aka san cewa wannan guri daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza yana da haɗari, ya kamata mutane su duba girman Allah. Da ba duk muna yin tafiyar dare ba. Duk wanda yake tafiya da mota ya san tafiya da mota da daddare ya fi dare, saboda za ka yi tafiya kai baka sha wuya ba, ƙarfen bai sha wuya ba. To amma tun da Allah ya kawo mu yanayi haka muka haƙura, dole muka daina tafiya da daddare. Ka gani yanzu Allah ya kiyaye, sai ka da an ce an bi wata hanya, hanyar da kai ka san tana da matsala daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza kuma tana da haɗari. Da Allah sai ka zo ka kutsa ma hanyar sai ka bi. Idan wani abu ya faru, kuskure ko ganganci? Ganganci ne. To abin da ake yi kenan. Haka in ba Allah ba ne ya kiyaye, can su dai su san yadda za su yi su je su karɓo iyalan. Kuna kallon ga wasu ma har yanzu sama da watanni suna hannu an kama ba iya karɓo su ba, ku zo ku yi gangancin ku bari. Amma idan a ce a gida ne aka zo aka ɗibe su aka kawo hari, kaga wannan sai a yi haƙuri a ɗauke shi a matsayin me? A matsayin ƙaddara. Amma ku bari kuna mata da mazajensu, mata da iyayensu da komai, ku bari a zo a cika kanta da mutum sama da 60 wai da daddare a iriyar da kuka san tana da ɗauke da matsalar tsaro, wai za a ɗauke su daga wani gari zuwa wani gari, wai za a je kai amarya. To duk irin waɗannan abubuwan su suka zo suka jawo. Da haka dan Allah shi yasa ai aka ga kwanan nan da zan aurar da yara guda biyu, ko kati na ki bugawa, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba shikenan. Kuma da aure zan ci ba na yi aure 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 ba. Akwai auren da ne ba wanda ma ya sani. In ba ka da alaƙa kana ciki ko kaga kana zuwa majalisi amma baka sani ba. A shi bai san cewa a shekara ɗaya ma mata biyu na aura. Ka gani? Saboda in ka zo ka ce za ka sanar, a zo a saka mutane cikin matsala. Kwanan nan Sheikh Sale ya sani, amma cewa ne wanda kawai ya ji ya ji, in ya zo shi kenan, wanda bai ji ba ba sai na gayyaci mutane. Sai da ka a zo a jefa mutane cikin matsala, a kallafa musu wahala. To shi yasa Jabir ɗan Abdullahi bayan baban ya rasu da suka haɗu da manzon Allah ya ce ka yi aure? Ya ce yana aure. Sai ya ce to budurwa ka aura ko bazawara? Sai ya ce bazawara. To lokacin ne ya ce masa halla bikira, ya baka auri budurwa ba, ta yi maka wasa, ka yi mata wasa, ta tuna maka kwanakin da ka manta. To lokacin ne ya ce ya Rasulullahi, ai ka san cewa babana ya mutu a wajen yaƙi. Bayan yaƙin Uhud, wannan yaƙin da aka tafi Hamra'ul Asad ɗin, a nan ne baban sai ya rasu. Ya ce ka san cewa babana ya mutu a wajen yaƙi kuma ya ban min 'yan mata guda bakwai. Ya ce sai na fifita maslaharsu a kantawa. In na auro budurwa mai ƙananan shekaru kamar su, ba za ta taimaka min gurin tarbiyyarsu ba. Sai na auro wacce ta ɗara su shekaru don ta taimake ni gurin wa tarbiyyarsu. Inda kun ga wannan fa ba fa uba ba ne da kansa, ɗa ne. Kuma ba baban ba ne ya ce ka yi haka in na bar duniya, ya dai ce ka zauna gida, ni zan fita. Bai kamata ba tun da ƙannan kamata duka guda bakwai ne a ce ni ba na nan kai baka nan. Da ya fita aka samu wannan matsala. To yanzu akwai mazajen da billahi lazi ba ƙannansa ba ko maslahar 'ya'yansa ba sa duba in za su yi aure. Bahaushe ya ce yaro bai rungumar yaro, wani ba abin da ya dame shi, shi ya zo ya auri mata ko yana da wasu 'ya'yan, in dai bukatarsa ta sha'awa za su ta biya, yaran su tozarta su lalace, shi ba abin da ke gabansa ba kenan. Yanzu ba gashi Jabir ba ya fifita maslahar tashi ya haƙura da ita saboda maslahar ƙannan shi. Wannan yana ciki, Allah ya sa mu dace. Abu na gaba shine istijabatu sahabatul kiram, amsa kiran sahabbai linida'il Abbas bi amr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawma Hunain, ga kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar yaƙin Hunaini, hatta tamma lil muslimina an-nasr, har sai da taimakon Allah ya cika ga ainihin wato al'ummar musulmi. Wannan kenan. An Kasir bin Abbas bin Abdul Muttalib qala, yake cewa qala Abbas, Abbas ya ce Shahidtu ma'a Rasulillahi yawma Hunayn, na halatta tare da Annabi ranar yaƙin Hunaini. Mun san cewa Hunaini yana daga cikin sunayen amakin wanda Ƙur'ani ya ambata, kamar irin su Badar da makamantansu. Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana a cikin Suratu Tauba, wanda da ya yi magana dama sai da ya ja hankalinsu wajen alaƙanta su da hijira da imani da san abin da yake yana da alaƙa da addini da jihadi da sama da komai. Ya ce musu: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Sai ya ce musu: la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, kakku kuskura ku riƙi iyayenku da ƴan uwanku a matsayin masoya. In istahabbul kufra alal iman, matakar suka nuna sun fi son kafirci akan imani, Allah ya ce kakku. Sai ya ce: wa man yatawallahum minkum, wanda ya jibinci wani maƙiyin Allah, maƙiyin addinin Allah, saboda yana da alaƙa da shi, ko babansa ko wansa ko ƙaninsa, Allah sai ce fa ula'ika humuz zalimun, to yana cikin azzalimai. Sai ya kawo abu guda takwas da abu uku, ya ce kuma ba za su haɗu ba, dole sai dai a ɗauki ɗaya. Ya ce ƙulka ce musu in kana aba uku, in dai iyayenku ɗaya, wa abna'ukum, da 'ya'yanku. Sai aka fara da uba da ɗa, saboda duk ɗa yana son babansa so na girmama shi, kuma uba yana son ɗansa so na tausayi. Sannan wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, uku ko, wa azwajukum, da matanku, tunda daga cikin fitinar mu yanzu a zamani akwai mata. Shi yasa in aka yi rashin sa'a mata na kirki har zumunci ma sai sun raba. Wata matar kana ji kana kallo, uwa ce za ta haifi ɗa, ta mai tarbiyya ya girma, amma daga ran da ta shigo gida sai kaga ta shiga tsakanin ɗan da iyayen. Shine wa azwajukum. A yanzu wasu ba wai wannan ba, ba ku sha ganin wasu har addini suna canza ba saboda mace? Eh, nawa ne suka yi ridda suka bar addinin musulunci, kuma tarkon da aka yi musu da mata aka yi musu. Shi yasa Allah sai ya ce wa azwajukum, sannan wa ashiratukum, da danginku, saboda shi balarabe dangi yan uwa suna da muhimmanci a gurinsa. Abu nawa kenan? Eh, iyaye biyar. Wa amwalun iktaraftumuha, da dukiyar da kuka tattara. Sannan wa tijaratin takshawna kasadaha, da kasuwancin da kuke jin tsoro, kuna ganin kamar in kuka riƙe addini kasuwancin zai rushe. Wa masakinu tardawna, da gudajen zama waɗanda kuka yadda da su, kuka tsara su, kuka sa musu kayan alatu, akai kowane irin shiri na zaman rayuwar duniya. Allah sai ce ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi, yanzu kun fi son su, saboda waɗannan a ɗabi'ance ɗan adam yana son su. To in ka so su ba laifi ba, amma ka fi son su akan Allah da manzan Allah. Sannan lokacin da za a ce addini yana buƙatar gudunmawa, ka fifita matsalar su akan addini. Shine Allah ya ce ahabba ilaikum minallahi, kun fi son su ne akan Allah, wa rasulihi, kun fi son su ne akan manzan Allah, wa jihadin fi sabilihi, kun fi son su ne akan jihadi saboda yada addinin Allah, wanda muka faɗa maka ce jihadin uku. Na farko jihadin ta'alimi. Duk al'ummar da kaga ba ta iya ba da lokacinta akan addini, billahi lazi ba ta shirya ba, wallahi ba ta shirya ba. Sawa'un waɗanda za su karantar da waɗanda za su saurari saƙon na addini. Da yau ku duba ku gani, mun samu kanmu a yanayin da gidajen kallon ƙwallo a wajen al'ummar musulmi sun fi ƙima gurin cika su sama da ɗakin Allah wajen sauraron karatu. Eh, ba haka ba ne? Jihadu ta'alimi matsala. Saboda yanzu kana so karatun awa ɗaya mutane su saurara, sai ka daddatsa shi wajen gida 10, minti biyar biyar. To wataƙila in ka je TikTok kasa wani yan ya ga minti 5 ne, kuma ka sami wani tatu sai ce to bare di me kake cewa. In ba haka ba zai iya hawa awa 1, 2, 3, 4, 5, amma duk abin da zai saurara kaso 90 cikin 100 bai da alaƙa da addini. Ya ɓata lokacin shi, ya ɓata data shi, ya komai haka. Jihadul ta'alimi. Na biyu jihadul mali, ɗauko kuɗi a bayar don a yi addini, wanda muna da matsala. To Waɗanda ba su iya ba da lokacinsu ba su tsaya su saurari mai Allah ke cewa da annabi su koyi addini, ba za su iya ba da kuɗinsu ba. Wannan mutanen ne kake tsammanin cewa yanzu rigima za ta taso na a ba addini kariya, su ɗauki ransu su bayar? Wallahi ɓata makanka lokaci kake, wallahi ɓata makanka lokaci kake. To shine Allah sai ya ce to fatarabbasu, ku je ku jira hatta ya ati Allahu bi amrihi, Allah zai zo da al'amarinsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ce inna Allah wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Wannan fatarabbasu, ku je ku jira, fi'il amrin ne littahdid. Ba dai kun zaɓi wannan ba, da ku je ku jira. Ba cewa ake ku jira ɗin ba, je ka ɗauki wannan ɗin za ka ga abin da zai faru. Shi yasa shi kuma Allah sai ta ɓullo mana da hanyoyi da yawa. Mutuwa kake gudu, kana gudun addini kada a yanzu Najeriya da aka shiga matsala a riko da addini ne yasa aka shiga matsala. Eh, gashi nan kullum da ana maganar dala tun tana tashin goron zabi, yanzu ta koma tashin jirgin sama take yanzu. Wallahi tashin jirgi take yanzu. To rana ɗaya fa dala sai ta ƙara ₦100 fa. Abinda nan satin da ya wuce wancan na zo nan na ce wallahi ban san sanda dala ta kai 1360 ba, washe gari ta kai da 70. To yanzu bai fa wuce sati 2 ba fa da na yi bayanin a nan gurin, sai gashi yanzu dala ta kai 1500 har da wani abu. Eh, yanzu magana dala tashin ta ya fi ƙarfin tashin goron zaɓe, sai dai tashin jirgin sama yanzu wallahi. Eh, shi yasa da ake ta kuka akan yan kasuwa nake cewa ku daina complain a kansu. Asali ya kamata a ce gwamnati ita take control ɗin farashi. Wallahi kun ga wancan mai gaskiyar na Daura, to ɓannar da aka yi tana da yawa. Su suka fara kawo polisin. Shi yasa ku daina duk lokacin da kuka ji wasu 'yan boko maƙaryata sun fito suna muku daɗin baki, ba su suka fara kawo polisin wai a saki dala ta nemo kanta mutunci ba. Abin fa da aka yi fa daidai yake da fa kana da ɗa gurgu a zo a sake shi cikin masu ƙafa a ce ya tsere da su ba. To yanzu da aka saki dala aka ce ta nemo kanta mutunci, yanzu an samu mutunci ko an rasa mutunci? An rasa mutunci. Yanzu a cikin wata 5 ɗin nan fa da waɗannan suka zo fa, dala fa ta ƙara fa, kuɗin ya hau sama da 1,000 fa, sama da ₦1,000 ma. Eh, yanzu buhun siga ana maganan ya wuce 70,000. Yanzu kwanan nan na ga wani jami'in tsaro na soja wanda duniya social media ta ɗauka, an ba shi ina ganin hutu ne, zai fito ya tafi gida ya je ya ga iyalai. Ya zo daga inda zai hau mota ya zo ya ga iyalan shi ya koma, ₦35,000 kuɗin mota zuwa, kuɗin komawa ₦35,000. Haɗa min lissafi nawa ne? 70,000. Shi kuma albashin shi ₦50,000. Eh, ba magana ba ce ta in ya zo ya yi musu wani abu, a'a, magana ce ta yanzu ma in ya zo ma tukunna ya gansu, in ya tashi komawa ya zai. Wallahi yana ji yana kallo haka ya ce to yanzu wannan kuɗin da ya kamata ya hau mota, bari ya aike ma iyalan, ya buga musu kawai, ya ba su haƙuri, bari ya koma daji. Dan Allah a haka za ka ce an shirya maganan tsaro a ƙasar nan? Yaushe za ku ɗauki jami'in tsaro kuna ba shi albashin da yanzu ko buhun shinkafa ba zai siya mai ba, kuma a ce an shirya harkar tsaro? Saboda haka Allah ya kiyaye. Yanzu gashi nan ana ta maganan cewa Faransa za ta shigo. Lokacin da muka zo muna ta maganan tsaron nan, duk wanda ya kamata su tashi su abin da ya kamata su, kowa zira mana ido yi. Wasu ma sai su ce mun cika magana. To yanzu Faransan nan da ƙasashen da ta rena kowa ma ƙoƙari. Zan faɗaɗa bayani watakila sai zuwa ranar Monday, tunda mutane sun turo, kowa yana so ya ji mai zance, to za mu bar shi. Amma yanzu ku duba ƙasashen da ta rena, kowace ƙasa ƙoƙarin takiya za ta yaki ce ma kanta ita ta janye. Kuma an yadda cewa daga cikin matsalolin da yankunan mu ƙasashen mu suke ciki akwai tasirin wannan, tunda dama magana ce ta mulkin mallaka. Shi yasa muka ce muku shi bature da kake gani sun zo sun kawo maganan addini a nan, sun bakku da shi. Saboda haka Duk abin da ake yi a nan yankin, sai dai su koya maka yarensu, ba karatu ba. In zinari ne, abin da za a yi sai dai a haƙo zinarin a nan, amma yadda za a amfana da zinarin ba a nan ba, sai a ina? Sai a can. Eh, ba za su koya maka yadda ake yin makami ba, ba za su koya maka yadda ake kera mota ba, ba za su koya maka a wannan duk, sai a hankali. Ka gani? To yanzu gashi nan ana maganan cewa sanda muke ta magana kan matsalar tsaron nan, a tashi ai abin da ya kamata, kowa ya ta ba da tashi gudunmawar, an ƙi. To yanzu da wannan matsalar yanzu ake so yanzu Faransa ta shigo, kuma sai aka ce iya yankin arewa za ta kula da shi ta fuskar tsaro. Eh, saboda ai nan ne muke da matsalar wa tsaro. To an ce an ɗauki yanzu tsaron an danƙa mata, yanzu Faransa za ta shigo arewacin Najeriya ta fuskar tsaro. Ya rage wa mutane. A ci gaba da zama, duk matsalar da ta taso kowa ya zama ɗan ba ruwan shi, shikenan sai a ga me zai faru. Ai an ga ƙasashen da ta mulka da irin salon mulkin da ta yi, da yadda daga ƙarshe al'amura na addini suka zama, da yadda suka lalata tarbiyyar mutane. Kuma ko yanzu ɗin ka jira, sannan muka zo muna ta magana haka, kowa zai ce ai mun cika magana, wane ne, wane ne, wane ne. A tashi abin da ya kamata dan Allah, matsalar tsaron nan da an tashi an ɗaukan mata matakin da ya kamata a ɗaukan mata an magance ta, yanzu ana buƙatar a yi amfani da Faransa wajen shigowa yankinmu? Ana buƙata? Ba a buƙata. Ka gani? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To shine da Allah subhanahu wata'ala ya gama a nan sai ya ce musu laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira. Allah ya taimake ku a gurare da yawa sanda kuka fita za ku buga da abokin gaba. Sai ya ce wa yawma Hunaini, sannan ku tuna ranar yaƙin Hunaini, idh a'jabatkum kasaratkum, lokacin da yawan ku ya ba ku mamaki, kuka yi jiji da kai da yawan ku. Kun gane? Saboda an gama yaƙin Makka, fatuhu Makka, lokacin akwai da yawa daga cikin waɗanda suka shiga musulunci. Tunda dama ai fatuhu Makka Allah ya ce wa annabi wa ra'aitan nasu yadkhuluna fi dinillahi, zaka ga mutane sun shigo addinin Allah jama'a jama'a. To lokacin da aka shigo addini da yawa bayan da ana shiga ɗaya ɗaya, da za a ji wannan yaƙin sai zamanto na Hunainin, sai sahabbai da suka kalli adadin da suke da shi na population ɗin mutane, sai suke ganin kai, ai yau ko dan ƙarfin da suke da shi na makami da mutane shi kaɗai ya isa ya sa su ci nasara. Shi kuma Allah ba a mai wannan. Yasa wannan suke tunanin wai a zo a ta har haɗa kai ko akan ƙarya ne, wai taro ne zai sa a samu jama'a, a samu, billahi lazi ƙarya ne. Wallahi al'ummar musulmi ba ta taɓa yawa nasara ba saboda yawanta, tana nasara ne gwargwadon alaƙarta da Allah da yadda ta tsaya akan gaskiya. Da yawa ke sa a ci nasara, wallahi da annabi ya fara addini, wallahi da addinin musulunci bai kawo hayin ɗan busha ba. A in da maganan wa tasimu bi hablillahi jami'an, a zo a haɗu akan gaskiya, shikenan kawai. Amma ba yadda za a yi wani yana kan munguwar aƙida ta zagin abokan annabi da cewa ƙur'anin nan ba daidai yake ba, da wasu miyagun aƙidu, eh, kuma ka zo ka ce wai a haɗa kai da shi, wai shine wai da wannan hayaniyar wai da shine za a samu nasara, ba zai taɓa yiwa ba. To shine Allah ya faɗa cewa wa yawma hunainin idh a'jabatkum kasratkum, ku tuna sanda yawan ku ya ba ku mamaki, ya burge ku. Allah ya ce falam tuguna ankum shay'an, amma yawan naku ai bai tsina na muku komai ba. Wadaqat alaikum al-ardu bima rahabat, Allah ya ce ƙasa duk da faɗin da take da shi sai da ta yi muku kunci. Summa wallaitum mudbirin, sannan sai da kuka gudu. A ranan fa a tarihin sahabbai fa akwai inda ba su cika guduwa a gurin yaƙi ba, amma wallahi a ranan saboda kawai sun jiji da kai da yawansu, wallahi da jarraba ta sai da suka gudu a ranan. Dan girman Allah, idan sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama malaminsu shine annabi yana cikinsu, sun ma Allah wannan sun jiji da kai kawai da yawansu. Allah ya ce ƙasa duk da faɗin da take da shi sai da ta yi musu kunci, sannan sai da suka gudu saboda wannan. Dan Allah dawo ka auna ka ga ababen da mu muke yi wa annabin a yanzu da Allah, A lokacin da annabin bai cikin mu, ya ba za a samu matsala ba? Ai dole a samu matsala. Sun mawallaitum mudbirin, sannan kuka juya baya kuka gudu a ranar yaƙi. To shine malam ya so ya kawo cewa to a lokacin ne da waɗannan matsalar ta faru, sai manzon Allah ya sa Abbas ya kira. Shine Allah ya ce thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sannan Allah ya saukar da natsuwarsa akan annabinsa, wa alal mu'minina, wa anzala junudan lam tarawha, ga mu'mine ya saukar da rundunar da ba kwa ganinta, wa addaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. To shine sai malam yake cewa a wannan ranan ne wannan abin da ya faru ya faru. Naga abin da ya kawo, wataƙila sai dai in za mu ja shi a gurguje tunda mun riga mun kawo kissar. Qala Abbas, Abbas ya ce shahidtu ma a rasulillahi yawma Hunain, to na halarci ranar yaƙin Hunain nan tare da annabi. Falazimtu ana wa Abu Sufyan bin al-Harith bin Abdul Muttalib rasulullahi. Kun ga bayan fatahu Makka, lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba kafin fatahu Makka. To amma bayan da ya musulunta, yanzu yaƙin Hunainin da aka je, cikin waɗanda suka lizinci annaba a gurin yaƙin nan akwai Abu Sufyan a ciki, wanda suke ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke tare da shi. To yau wannan Abu Sufyan din yana cikin waɗanda wanda hatta idansa ɗaya fa, ƙarshen rayuwa Abu Sufyan wajen ba addinin Allah gudunmawa fa ya rasa idan fa. Amma yana daga cikin wanda 'yan Shi'a suke zagi zagi na fitar arziki. Sai ya ce falam nufariqu, ba mu rabu da shi ba, rasulullahi ala baglatin baida, annabi yana kan wata irin wato a mai ake ce mata bagla, alfadari ko fara. A hada halahu Farwatu bin Nafasata Aljuzami, wannan Farwa i bashi kyauta. Falamma altaqal muslimuna wal kuffara, lokacin da kafare da musulmi suka haɗu, huwal kuffar wallal muslimuna mudbirina, sai musulmai suka juya baya suka gudu. Fatafiqa rasulullahi yarkudu, manzon Allah ya tashi yana shuri bi balgatihi, yana wato zaburar wannan taguwar tasa ko alfadari ko kibalar kuffari, yana zaburar ta te ɓangaren kafare. Qala al-Abbas, Abbas ya ce a lokacin fa da ake guduwa, hankali ya tashi, bala'i yayi bala'i, ai lokacin ne manzon Allah ya miƙe ya ce a nan nabiyyu la kadhib, ni ne annabi ba ƙarya ba, annabi na Abdul Muttalib. Saboda haka sai ya zamanto inda ake gudu wannan annabi shi kuma yake damfara. Sai ya ce wa ana akhudun bil jami balghati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ina riƙe da linzamin wannan alfadarin na annabi, a kuffuha, ina daidaita ta, iradata Allah tusri'a, saboda kada ta yi sauri. Wa Abu Sufyan akidu bi rikabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Abu Sufyan yana riƙe da ainihin wato a linzami ko ragama. Faƙalar rasulullahi, sai manzan Allah ya ce ai Abbas, nadi ashabu shajar. To lokacin ne sai manzan Allah ya ce ma Abbas to kira yanzu, ai an riga an watse an gudu. Sai ce to yanzu abin da za a yi, kira mutanen Ahlus shajar. Ba Ahlus shajara su ne wanda Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'idhi bai'unaka ta shajara. To shine a nan ƙasa ya ce ashabu bai'atir Ridwan, ko ma'abuta bai'atir Ridwan ta hata shajara bil Hudaybiyya, wa kanu 1400 ko wa bay'u ala al mauti, wallahu a'lamu ma fi qulubihim min al iman was sidqi faradiya anhu. Allah madaukakin sarki bayan sun yi mubaya akan mutuwa, to Allah ya san abin da ke tare da su na gaskiya. Wa qad sahha anhu, ya inganta daga annabi ya ce la yadkhulun nara ahadun baya ta shajara, duk mutumin da ya mubaya ƙarƙashin bishiya ba zai shiga wuta ba. To kun ga lokacin ne faqama faqala Abbas wa kana rajulan sayyidan, sai ya miƙe, mutum ne da Allah ya bashi sauti. Fa qultu, sai na ce bi a'ala sauti, da sauti na mafi ɗaukaka, aina ashabu shajara, ina ma abuta bishiya suke? Qala, sai ya ce fa wallahi laka anna atafatahum hina sami'u sauti, kai ka ce juya wasu lokacin da suka ji sauti na, atafatul baqari ala auladaha, irin juyo wannan na sanuwar daji akan ƴaƴanta. Ba sanuwa nan normal ba, a'a bauna. Ka san yar bala'i ce, yar tashin hankali ce ko? To ka je ka taba mata ɗa lokacin da za ta juyo wajen kare mutuncin ɗanta, ya ce to haka sahabbai suka juyo.
Qala sai faƙalu, sai suka ce ya labbaika, ya labbaika. Qala sai ya ce faqtatalu wal kuffara, sai ainihin wato suka yaƙi. Wannan alwawu wawul ma'iyya ce tare da kafirai kenan. Wadda'awatu fil ansari, haka nan ya sake kira cikin mutanen Madina, ya kulu ya ce ya ma'asharal ansar, ya ku taron mutanen Madina, ya ma'asharal ansar. Qala ya ce thumma qusiratid da'awa, sannan aka taƙaita kira ala bani al-Harith bin al-Khazraj, faqalu ya bani al-Harith bin al-Khazraj, ya bani al-Harith bin al-Khazraj. Fa nadara Rasulullahi huwa ala balgatihi kal mutatawil alaiha ila qitalihi. Manzon Allah ya kalle su yana kan wannan alfadarin kamar mutumin yake da yake ɗaguwa wajen dimfarar kafare don yaƙarsu. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya faɗa, hada hina hamiyal watis, to yanzu ne lokacin da yaƙi ya tsanani. Ƙale sai ce thumma akhadha Rasulullahi hasayatin, sannan manzon Allah ya ɗauki wasu tsakon kwani, faramiya bihin na wujuhal kuffar, ijibi fuskar kafare da su. Thumma qala, sannan sai ya ce in hazamu wa rabbil ka'aba wa rabbi Muhammadin, ya ce na rantse da ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Qala sai ya ce fa zahabtu anzuru, sai na tafi ina dubi, fa idal qitalu ala hay'atihi, sai na ga yaki akan siffarsa, fi ma ra'a cikin abin da, fi ma ara cikin abin da na gani. Qala sai ya ce fa wallahi ma huwa illa arramahum bi hasayatihi, ya ce wala bai kasance ba lokacin da Annabi ya ɗauki tsakon kwanin ijife su da su. Fama zalat ara haddahum, ban gushe ba ina ganin ƙarfin da suke da shi yana komawa kalilan rauni, wa amruhum mudbiran, kuma ina ganin al'amarin su yana ja baya. Ai lokacin fama ziltu ban gushe ba ara ina ganin haddahum ƙarfin su yana komawa kalilan mai rauni, sannan wa amruhum al'amarin su mudbiran yana ja da baya. Wannan a munasabar da Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah ramatu, a munasabar Hunainin ne. To da haka ya zamanto bari mu tsaya nan saboda lokaci, ana nuna mun cewa lokaci yayi. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa sahabban manzon Allah tsira da aminci. Darasi na 14 ne ko? Sannan abu na ƙarshe, akwai abu da ya faru na tsautsayi gidan shi ɗan uwa Malam Hadi, duk da Allah subhanahu wata'ala ya taƙaita abin, to mu ci gaba da yin addu'a saboda yanzu da kuma saboda gaba. Na shigo nan, Shek Sale yake faɗa min ban san abin da ya faru ba, na cewa la ban sani ba. To can ɗakin janareto, kun san da yake janareton manya-manya ne, ko na nan masallaci babba ne, tunda na makaranta daban na gida daban. To wuta sai ta tashi daga wajen janareton. So kuma in aka ce wuta tana da alaƙa da gas, kuma inda yake babban janareto ne, kaga sai yadda hali. To amma dai muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya taƙaita abin akan nan. So ba mamaki taimakon bayan Allah da addu'o'i da ake na daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya sa Allah ya taƙaita mana matsalar sai ya zamanto ba ta yi tsawo ba. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mayar da sabon arziki, sannan Allah kuma ya tsare faruwar haka nan gaba don tsarkin sunayensa da sifofinsa. Wannan shine wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.